Kallon masu sauraron mu, yau ma ga mu da jaruma celebrity wacce duniya ta santa kuma take yayi. Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana, ina yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sunana Sadiya Sani.
Fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
Kai, gaskiya fina-finai an ɗan taɓa su.
Za ki iya gaya masu kallon ki sunan guda uku?
Eh to, kaga a fim ɗin Sirrin Ɓoye na fito a Biyayya. Ana kirana da Buki.
Kin fito a biyar biyar, sai kin ɗan kwatanta wa mutane yadda kika yi acting a cikin fim ɗin na Yarabanci.
Salamu alaikum. Ah, wannan yaro mai kallon mutane suna faɗi. Ah, na san si, na san gidansu, na san mamansi. Mu je mu si ubansi da shi da mamansi, yaron ki zai fito.
To sai na gaba.
Eh to, na fito a wani shahararren fim mai suna Shargalle. Yanzu haka muna kan ɗaukan shi. Yana kan YouTube channel mai suna Kilina Hausa TV.
To yanzu misali a wani fim kika yi, wanne sin kika yi a ciki wanda ya burge ki?
Kai, gaskiya na yi sinasine da dama waɗanda suka burge ni.
Ɗauki guda ɗaya wanda zaki nuna masu kallon ki.
To akwai wani sin da muka yi wanda Yohanasu Sani take zuwa, na dama kullun fulawa na take watsa min a jiki. Take min masifa tana cewa ina lalata yaran mutane. Sannan kuma a gidan hada-hada.
Kafin gidan hada-hada, wani acting kika yi lokacin da Yohanasu Sanin ta zo? Masu kallon ki za su ɗan kwatantawa yadda kika yi.
Abokina, kai na ciwo yake.
Haka za ki nuna masu kallon ki saboda da zarar sun gani za su ce ita ce wallahi.
Wani wanda Yohanasu Sani Take ce mun?
ta shigo? Eh. Eh.
Gaskiya na manta.
A'a, faɗa kawai ko masifa ko kuma wani abu.
Faɗa muka yi akan ina lalata yaran mutane.
To ɗan gwada wa masu kallon ki yadda kika yi masifar.
Na ce ba dama Allah ya rufa maka asiri sai a dinga bibiyan ka da sheri, ya rayuwa da haka daga asirin mutum ya rabu ku ringa bibi. Nake daga ina business fa nake yi fa. Kai jama'a. Haka zaki. Haka zaki.
Za a yi sati ban da tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
S Y
Kai ka ji wani renin wa.
Wallahi ban san ma ba haka kawai ya za in san maka. Eh?
Haka yi.
Ka san me yake faruwa? Wa wannan yaron ne mun zo muna tafiya wai in san mai alamun madara ta Allah ba zan san.
Ya mana. Ya mana ɗan sannu.
Ya za ka ce in tsaya kuɗin ka ne ko ka sai mun da ƙofar mata nake yanzu na siyo ta.
Kofar mata?
Mm.
Shi ne nake ji ana ce ma komanda.
Me fara?
Na ƙofar mata.
Shegen, a sai ka san gun.
Ban taɓa ɗanɗanawa ba, ina so in ɗanɗana ne a yi dama. Ka gane? Sai
A kirge take. Zan ba budurwa ta biyu, waccan ma zan ba ta biyu, ita ma waccan zan ba, amma ɗauki.
Kai da tsabagin yaudaran ma matan ma wajen guda nawa kake?
To ai, a'a ba kyau. Ni ka ɗauka. Ka dinga bismillah bismillah Rahman rahim. Ya ya ka dinga bismillah a'a ya za ya kake haka. Da. Kai to bari ne waya kawai in je in siyo wata yanzu nan a ƙofar mata. Tun da haka zami da riga ta ban min da ita ko? To.
Za ka samu kayana a ƙofar mata babban layi. Nan gidan yan uku, ko ka ce gidan su Nura mai dukiya, ko ka ce gidan su Kwamanda mai fara. Ina godiya ga masoyana gaba ɗaya, na gode, Allah ya bar zumunci.